Sai sun kunna. Alhamdulillah munazzilul kitab wa mujriyas sahab wa hadimul Ahzab alladhi anzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Alqa'il wa qawluhu al-haq. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi'idni rabbihim ila siratil azizil hamid. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا uku ga watan Jumada al'akhir, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda i daidai da 27 ga watan 12 shekara 2022, a wannan masallaci na ɗan Fodiyo, wannan unguwa ta Sunusi, a cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muke gabatar da darasi cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi li Da'awatil Mursalina wa Aqibati Zalika, wato uslubi na mutane mujrimai wanda suke faɗa da addini ko annabawa da kuma ƙarshen yadda take kayawa. Wannan shine majalisi na ainihin wato 12, wanda suke da littafi a hannunsu za su duba shafi na 39. A darasin da ya gabata a baya mun tattauna matsala ta takwas, shine at-tamassuku bil adati, ruƙo da al'ada, sannan wal hifz da kuma tsarewa, ko wal hifaz ala al ma'luf da kuma ƙoƙarin tsarewa akan abin da aka saba. Wanda a wancan lokacin a malam ya kawo ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala a cikin suratu Sad abin da ya faru tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da su wato kafiran Makka a wannan wato lokaci, wanda har Allah subhanahu wata'ala a farkon surar da zai fara bayan ya ce Sad, ya ce wal qur'ani dhikr, sai ya ce balil ladina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Kafare suna cikin wato a jiji da kai da kuma taɓewa. Allah ya ce kam ahlakana min qablihim min qarnin fanadaw wala tahina manas. Nawa ne muka hallaka generation bayan generation, sun nemi taimako lokacin da taimakon ba zai musu amfani ba. Su ma waɗannan da aka aiko ɗan sako sai gashi wa ajibu an ja'ahum mundirun minhum, suna mamaki waya za a ce wani mutum ya tashi a cikin su a ce shi zai musu wa'azi. Wa qala al-kafiruna, kafirai suka ce hada sahirun kazzab, suka ce wa annabi masihirci ne, kuma a cikin makaryatan ma ba dan ƙarami ba, kazzab babban makaryaci suka ce wa annabi. Suka ce a ja'ala al-alihata ilahan wahida, yanzu duk ababan nan da ake bauta musu ka ce duk ayi watsi da su a dawo ana bauta ma Allah ƙwaya ɗaya. Inna hadha la shay'un ujab, wannan abu ne da yake da ban mamaki. To bari ka ji ma sami ina, mu ba mu taɓa ji ba. Bi hadha wato wan talaqal mala'u minhum animshu wasbiru ala alihatikum. Manyan su shine suka taso suka zo wajen shi Abu Talib kamar yadda muka karanta, sannan suka ce sai an yi haƙuri fa wajen riko da abu. Shi yasa na rantse da Allah ko jahannama ba saukin shiga ba ne da ita. Wa a ƙwarai ka ga mai bautar gunki ya suna cewa laula an sabarna alaiha, ba dan mun yi haƙuri ba. Gashi suna cewa wan talaqal mala'u minhum animshu wasbiru ala alihatikum. Bautar gunki ma sai an yi haƙuri ake. Ka duba ka gani wanda zai je ya saci kayan mutane mana, sai ya bi dare, sai ya hada da sando da lambu da haura katanga, akwai wahala ko babu? To jahannaman ma kakka ɗauka da sauƙi za a shige ta, da wahala za a shige ta wallahi. A gani inna hadha la shay'un yurad. Da aka suka ce ma sami'ina bi hadha fi millati al-akhirati.
Mutum da muke ba mu taɓa jin wani addini ba a ce wai Allah ɗaya za a bauta ma. In hada illa ikhtilaq, wannan ba kuma ba ne suka ce annabi kirkirar ƙarya ya zo da shi. Shi yasa suke ce a unzila alaihi dhikru min bainina, ta yaya za a ware shi shi kadai ya ce wai an saukan mai da wani abu wanda shi zai tashi mana wa'azi? Allah ya ce bal hum fi shakkin min dhikri bal lamma yadhuqu al'adab. Allah ya ce am indahum khada'in rahmat rabbikal azizul wahhab. Da suke wannan maganan suna ganin annabi bai cancanta ba, dan Allah taskan Allah a hannunsa take. Am lahum mulku samawati wal ardi wama bainahuma, ko su suke da mulkin sama da ƙasa da abin da tsakanin sama da ƙasa, faliyar taqufil asbab. Allah ya ce jundun ma hunalika mahzumun min al Ahzab. Da haka daga nan Allah ya ba annabi labari ya ce kadzabat qablahum qaumu nuhi, ai kafin kai mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata shi, wa adun wa fir'aun wal aqzul autad, da fir'aun da adawa su ma haka aka turo annabi suka ƙaryata annabi, wa samuda wa qaumi lut, da samudawa da mutanen annabi lut su ma an turo sun ƙaryata, wa ashabul aika, da ashabul aika. Allah ya ce ulaika al-ahzab, wayannan su ne kungiyoyi na farko da aka fara turo annabawa suka ƙaryata, ba kan kafarau aka fara ba. In kullun illa kadzaba ar-rusula fa haqqaqa. Allah ya ce kowanne daga cikin su sai da ya ƙaryata manzanni da Allah ya turo, amma daga ƙarshe ai sun ga uqubar da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya turo annabawan sun ƙaryata annabawan, ai sun ga abin da ya ainihin wato faru. To don haka sai ya ce to wa ma yanzuru haula illa sayhatan wahidatan ma laha min fuwa. Su ma wa'annan ba komai suke jira ba sai an buga masu kwatsatsa tukunna, lokacin da ba wanda zai iya kawo musu ɗauki, watakila lokacin suke ganin ya kamata su karɓi gaskiya. Yasa cikin abin da fa suke kallon annabi suna cewa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawmil, ba ka ce in ba mu imani ba za a yi azaba, to a dan gaggauto da azabar mana. Ai bai kamata ma a bari sai an je lahira ba, ai a dan gaggauto da ita tun a nan din, ajillana qittana qabla yawmil hisab. To shi yasa za ku ga da Allah ya gama da suka faɗi wa'annan maganganun sai Allah ya ce wa annabi isbir ala ma yaquluna, ya haƙuri akan maganganun da suke faɗa maka. Wadhkur abdana Dawuda da sannan Allah ya ce to ka tuna bawan mu annabi Dawud. Harkar da'awa ba za ta yi ba dole sai da haƙuri. Kana ji kana kallo ka zo da mutane alheri lamba ta ɗaya, su kuma suna muwajahantar ka da sharri lamba ta ɗaya. So babu ba ne farkon abu sanin ɗabi'ar abu in ka san shi bai kamata a ce yana damun ka ba. Yanzu ɗalibai ne za ka ga mu abin da ke faruwa a ƙasa muna magana, sun ce su ba za su yi magana ba kada mutuncinsu ya zubi. Kuma sun yadda ɗalibi in ya shiga matsala ta kuɗi ya bugo maka yana neman agaji, ko in yana da wani wanda yake so a ɗauke shi aiki ya bugo maka. Kuma ya tabbatar da cewa wanda yake cewa kakkai magana a kansu in ba ta hanyarsa ba abin bai samuwa, amma ya ce shi yana jin tsoron mutuncin shi ya yi mai. Kaga kai yadda za ka yi ka nemo kuɗi ka bashi, kai mutuncin kai ya zube, shi kuma nashi mutuncin ya yi mai ya tsaya. Haka haka fa wasu suke yi fa. Shi mutuncin nashi ma ba a ma san shi ba, wa ma ya san, amma yana ce maka wai yana jin tsoron wai mutuncin shi zai zube. Allah ya sa mu dace. To shine malam yake cewa inna tashabbusa, lallai ruku da kuma liƙewa bil adati da al'adodi wal ma'alufati da ababan da mutane suka saba da shi. Ana ganewa amr fi gayatul khutura, al'amari ne wanda ya kai makura wajen hadari. Wama alal abdi adarru, ba wani abu da ke cutar da bawa min milkil adati lahu, irin ya bari al'adu su mallake shi. Akwai kabilun da ba sai na kira sunansu ba, za ka ga a Najeriya duk yadda suka yi riko da addini, to wani lokaci za ka ga sukan fifita al'adar akan wa, akan addini. Ba sai ka faɗi, akwai ƙabilun da a Najeriya matsalar da suka samu kenan, duk yadda za su yi maka riko da addini, kuma ba ƙabila ɗaya ba fa, sai ka samu in abu ya taso to al'adar suke fara gabatarwa kafin wa addini.
Shi kuma Allah subhanahu wata'ala da ya tashi ce mana ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fis silmi, in za a shiga musulunci duka ake shiga. Saboda ka in al'adarka ta ci karo da musulunci, in kana musulunci watsi kake da ita ka riƙe musulunci. Amma saboda illa ta yanzu ku ɗauki matsalar durƙuso, me yasa ku ga har yanzu ana ta fama da shi? Inda zaka gane cewa al'ada ce bai da alaka da addini. Yanzu sallama, assalamu alaikum, duk inda musulmi yake a duniya in ka gan shi kamar sallama zaka ga ta dace da shi. Eh, amma yanzu ka tafi Asia ka bar Najeriya kai ƙasashen Turai, in ka je can kaga ana irin wannan zubewar da ake ana, kaga din an haɗu sai a kife, da an haɗu sai a yi me, sai a kife. Kaga ana yin wannan a can? Ba a yi. Saboda me? Saboda al'ada ce. Sai yanzu akwai ƙabilun da har yanzu, tare da cewa wannan al'adar fa Shehu Usmanu na cikin abin da ya faɗa da ita a cikin Ihya'us Sunna, ya faɗi cewa in hina'ur ra'asi inda tahiyyatu mutlaqan haramu. Ya ce durƙusa wa mutum a wajen gaisuwa ko yaya durƙusan yake, Shehu Usmanu ya ce haramun ne, ya saba ma Allah. Ya buɗe maganar nan. Amma malaman da suke ce maka su na Shehu Usmanu ne, har yanzu suna yadda a yi mai a durƙusa musu. Wanda kwanan nan abu ne da ya kamata a ce an yabawa Wazirin Adama. Wasu za su ga sun ga wani bidiyo da wani ya duka mai, ya ce mai tashi, ai na hana ka, na ce ka daina duka mu, ba ka haka yi ba? Ya ce ai na hana ka, na ce ka daina. Ya ce wata rana in ka duka ba za ka tashi ba. To haramun ne, ba daidai ba ne. Kuma aka samu wasu miyagun malamai suka ɗaurewa abin gindi, cewa an ba ka yi wannan dukin ba to rena mutane ne. Kuma wallahi tallahi wannan abin ya yi tasiri cikin wasu ƙabilun a Najeriya shi ma, cewa an dai ba a duka an gaida mutane ba to wannan renawa rena mutane ne. Wannan yana ciki. To shine malam yake cewa ma aradal kuffaru, kafirai ba su fito na fito da ar-rusula ba, manzanni, illa bil adatil mustaqirra, sai da wata al'ada wacce ta zamanto tana ci gaba, wacce mutane suka saba da ita, al-mawrusa, wacce aka gada lahum ga su mutanen, anil aslafil Madina, dangane da magabatan su inda suka wuce. Dala durƙuso yanzu da muka ba da misali da shi, ai gashi mun ce Shehu Usmani yayi rubutu ya ce haram ne, ko ba ga dasa aka yi ba? Din kai magana za a ce ba a taso an samu iyaye na yin haka ba. Faman lam yuwattin nafsahu, duk mutumin da bai natsar da ransa ba, ala mufaraqatiha, akan yayi ƙoƙari ya rabu da wannan, wal khuruji anha, da kuma fita daga irin wannan, wal isti'dad, da kuma yin tattalin matlub minhu, ga abin da ake nema daga gare shi, fa huwa maqtu'un, to wannan abin yankewa ne, wa an falahihi wa fawzihi mamnu. Dan haka dangane da abin da yake rabauta ya tsira, zaka ga an hana masa wannan. In dai kana neman tsira ka rabauta a lahira, aka ce wai abin da mutane suka saba da shi a gari ko ba daidai ba ne, dole a tsaya a kan shi, to wannan yana da matsala. Wa min huna, daga nan ne yuqlamu, ake sanin annama yuraddiduhu, abin da wasu suke maimaita shi, ba'dul kuttabi, sashen wasu masu rubutu, wa ba'dun nasi, da sashen wasu mutane, min daruriyati tamassuk bil adati, cewa dole ne ma sai an yi riko da al'ada, wat taqalid, da kuma yin taqalilanci da al'adan, wal muhafazata alaiha, da kuma tsarewa akanta, amrun fihi nazarun, al'amari ne da yake akwai nazari a ciki. Al'ada ana riko da ita ne in bata ci karo da addini ba. In ta ci karo da addini to watsar da ita ake, kowaye yake kanta kuwa, kuma ko suwaye suka saba da ita, kuma ko an kai shekara nawa ana yin ta, in dai ta ci karo da addini me ake yi? Watsi ake yi da ita. Bari ku ji, kafin zuwan sunna kowa ya sani a nan ƙasar da in an ce na mahauci ne, to za ka ga al'ada ne ba wanda zai hauri mahauci sai irwa, sai mahauci. Ba haka ba ne? Da an ji za ka yi wa aure gidan mahauci, shikenan bala'i sai ya tashi. To maganan cewa ba za a yi aure gidan ba, aya ne ko hadisi ko al'ada ce?
Kai ba ma wannan ba, ita kanta sana'ar tafawan a da kafin bayyana sunna ba a ɗauki mai yin ta mutumin kirkin da ya kamata a yi mu'amala da shi ba. Duk wanda suke da shekaru, karantarwa ce ta sa ƙananan da suka taso ba su san me ya faru ba a baya. Amma da abin da ake ɗauka, mutumin da yake da alaƙa da fawa to yana daga cikin mafi lalacewar bayan Allah a cikin mutane. Ba za a ba shi aure ba, ba za a bi shi sallah ba, eh, ba zai yanka mai ba. Gashi fa shi zai feɗa naman, ya yi mai, ya siyar, ya yi kaza, amma ba a yadda da yankan shi ba sai an kawo malamin da zai yanka a kwatan. Haka fa ake ba. Kasancewarsa musulmi ya ce bismillah Allahu akbar, wannan wai bai isa ya halatta mai ba naman ba, sai an duk wannan fa an yi shi a nan ƙasar fa. To ba ruwanmu da cewa ya an saba shekara nawa ne, a'a, wannan abin ya saba ma addini. Wanda duk ya bayyana a cikin su mutumin kirki ne shikenan, wanda duk ya bayyana mutumin banza ne, ko daga gidan waye fito, ba ruwanka da gidan da ya fito, shi ma mutumin banza ne. Ita ce kawai ka'ida ta musulunci. To wayannan abubuwan fa duk an yi su fa. To shine malam yake cewa fa ma kana fihi muwafiqan li shar'i Allah ta'ala qabilnahu. Duk al'adar da ta dace da shari'ar Allah sai mu karɓe ta, wata masakna bihi, sai mai riko da ita, imtisalan li amrillahi, saboda bin umarnin Allah. Wama kana ghaira zalika, duk abin da ya zamanto wani wannan, taraknahu, sai mu ƙyale wannan al'ada din, wa a'radna anhu, sai mu bijire wannan al'ada. Wa in itadahu an-nasu wa alafuhu, koda mutane sun saba da wannan abu. Fa shar'u huwa alladhi yahkumu al'adati, ita shari'a ita ce wacce take hukunci ga kowace al'ada. Sannan wa yahkumu alaiha, sannan kuma ita shari'a ita take hukunci akan kowane aiki da ake yi cikin kowace al'ada. Walaysat al'adatu hiya allati tahkumu ash-shar'a al-mutahhar, ba al'ada bace za ta yi hukunci ga shari'ar Allah wacce take tsarkakakkiya. Shi yasa zaka ga lokacin da Allah ya zo magana akan abin da ya shafi Yahudu da ire-irensu a cikin Alƙur'ani, ya harhaɗa su. Daga nan ne yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama kashedi cewa to ya ba a hankali. Allah ya ce wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi, mun saukan maka da littafi da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alaihi. Wa muhaiminan alaihi shine Alqur'ani yana tsare duk abin da ya gabata na littattafan da suka zo wanda yake na gaskiya, ba ya zo ba ne dan ya jirkita bayanan. Sai Allah ya ce wa Annabi fa hukum bainahum bima anzalallah, kai hukunci tsakanin mutane da abin da Allah ya saukar. Wala tattabi ahwa'ahum amma ja'aka min alhaq, kada ka bi son zuciya ka bar abin da ya zo maka daga wajen Allah na gaskiya. Sai ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan, kowanne a cikin ku mun bashi shari'a wa minhaja, da tsarin yadda za a bi shari'ar. Shi yasa a wajen ɗabbaka shari'a sai zamanto akwai guraren da littafin Annabi Musa ya saba da na Isa, akwai guraren da littafin Annabi Isa ya saba da na Annabi Musa, amma ta fuskar aqida da tauhidi ɗaya suke. Shi yasa Allah sai ce walau sha Allahu, da Allah ya ga dama, la ja'alakum ummatan wahida, da sai ya sanya ku ku zama al'umma ɗaya. Sai ce amma walakin liyabluwakum fi ma ataku, sai dai Allah zai jarraba ku cikin abin da ya baku. Shi yasa wancan suna kan Attaura, aka zo da Injila aka ce su batta su koma kan Injila. Da masu Attauran da masu Injilan suna kai, aka zo da Qur'ani aka ce su bar Attauran da Injilan su dawo kanwa liyabluwakum fi ma atakum. Sai Allah ya ce to fastabiqul khairati, to yanzu ku yi tsere tsere zuwa ga aikin alheri, saboda ilallahi marji'ukum jami'an, makomaku tana wajen Allah, fa yunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Duk kuma abin da kuka yi saɓani a kansa a wannan duniyar, to Allah subhanahu wata'ala sai ya ba ku labarin sabanin da kuka yi. Ya sake maimaitawa Annabi ya ce masa wa anhikum bainahum bima anzalallah, lalle fa kai hukunci tsakaninsu da abin da Allah ya saukar, wala tattabi ahwa'ahum, kakka bi son zuciyar mutane.
Sannan wa hadarhum, kai taka tsantsan kai kanka, an yaftino ka an ba'd ma anzalallahu ilayka. Suna so ne sai sun fitine ka abin da Allah ya yi maka wahayi, saboda ta saka gaba, kai kanka sai ka saki wani abu. Wa hadarhum, kai taka tsantsan da su, an ba'd ma anzalallahu ilayka. Fa in tawallaw, in suka juya baya suka kibi, fa alam annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'd dhunubihim. Allah ya ce wa inna kaseeran minan nasi lafasiqun. Sai ya ce yanzu afa hukumal jahiliyyati yabghu? Allah ya ce afa hukumal jahiliyyati yabghu? Ya rufe magana ya ce wa man ahsanu minallahi, waye fa Allah kyautatawa? Sai ya kawo tamyizi hukuman wajen hukunci. Lokacin da aka ce wani ya hukunci Allah yi, dan Allah hukuncin wa kake tsammanin ya fi zafi kyau? Kaga ba za ka hada ba, na Allah ne. Shi yasa ya ce liqaumin yu'minun. To shi yasa wani gurin Allah sai ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. Kalmar Ubangiji ta cika sidqan fil akhbar, duk labarin da Allah ya ba mu a Qur'ani gaskiya ne. Sannan wa adalan fil ahkam, duk hukuncin da Allah ya zartar a Qur'ani wannan hukuncin adalci ne. So wannan yana daga ciki. Tasi'an natara at-ta'alluqu bid dunya, ratayuwa da duniya, warrida biha, da kuma yadda da ita duniya din, waliktiraru, da ruduwa, bi baharajiha, da abin da yake na jabu ne nata. Shi yasa zaka ga Allah yana ta cewa ayi taka tsantsan, saboda ita duniya kullum farkon abu take nuna maka, ba ta nuna maka ƙarshen ya zai zama. Ba haka take ba? Yanzu ku duba ku gani, mutum ne za a zaɓe shi akan kujerar mulki, zai yi shekara 4n farko. Ya tabbatar da shekara 4n nan wacce za ta zo ta yi, idan zai sake neman tazarce ko ya ci ko a kaɗa shi, ɗayan biyu zai faru. Sannan ka ƙaddara ba za a kaɗa shi ba, zai ci gaba, amma shekara nawa zai? 8. Amma wani a kujerar da zai hau ta shekara 8 ɗin nan, kama karyar da zai yi, za ka rantse da Allah dawwama zai akanta ta dindindin, ba zai mutu ba za ta ƙare ba, ba zai mutu ya koma gaban Allah subhanahu wata'ala ba, Allah ya yi hisabi. Shi yasa yanayin yadda ake gudanar da harkoki a ƙasan nan, to sai ka ga lisanul hal na wasu mutane, kai ka rantse da Allah cewa kaman Allah subhanahu wata'ala ba zai tashi mutane ya musu hisabi ma akan ababen da suke yi gobe alƙiyama. Qala Allah ta'ala, Allah ya faɗa fi wasfi a'da'ir rusuli, wajen siffanta maƙiya manzanni, ya ce alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya, wanda suke son rayuwa ta duniya, wa yasudduna an sabilillahi, kuma suke kange mutane daga tafarkin Allah, wa yabghuna ha'i waja, kuma suke neman tafarkin Allah din ya zama karkatacce. Ulaika fi dalalin mubin. Wayannan Allah madaukakin sarki ya ce suna cikin ainihin wato bata wanda yake ainihin wato mabayyane, wanda wannan ba'id ko wanda yake bata wanda yake yayi nisa da gaskiya. Aya ce a cikin suratu Ibrahim wanda farko Allah sai da ya ce alif lam ra, sai ya ce kitabun anzalnahu ilayka, ga littafi nan mun saukar maka, litukhrijan nasa, dan ka cire mutane, min adh-dhulumati ila an-nuri, daga duhu zuwa haske, bi idni rabbihim, da izinin ubangijinsu, ila siratil azizil hamid, zuwa ga tafarkin ubangijinsu wanda yake mabuwaye abin gode, wadda idan mutanen sama da ƙasa ba su gode mai ba, shi ya riga ya gode makansa. Allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, wanda yake da duk abin da ke sama da ƙasa. Wa wailul lil kafirin min azabish shadid, bana ya tabbata ga kafare akan azaba mai tsanani. Suwaye? Sune allazina yastahibbuna. Nan gurin yastahibbuna fi'ili idan ya zo a babi na istaf'ala, abin da ɗalibai suka sani galibi shine ya dullu ala talabi, yana nuni akan neman abu. Shine in mutum ya je kwankwasa ƙofa yana neman abu buɗe, sai a ce istaftahal baba, ko in kana neman a karanta maka abu sai a ce istaqra'a, ya nemi a karanta mata. Amma yakan fita daga ƙa'ida sai ya shiga babubbuka wajen 17. Daga ciki fi'ili yana zuwa istaf'ala li yadullu ala mubalaga, dan ya nuni akan mubalaga.
Nan ba wai alladhina yastahibbuna wanda suke neman su so rayuwar duniya ba, a'a, mubalaga ne, mugun tsananin da suke wasan rayuwar duniya ya wuce duk yadda kake tunani. Shine yastahibbuna alhayatad dunya, suna mugun tsananin san rayuwar duniya. Sannan wai sudduna an sabilillah, kuma suna kange mutane daga tafarkin Allah. Wa yabghuna ha iwaja, sannan suna neman sai hanyar Allah ta zama karkatacciya. Ulaika fil adafi dalalin ba'id, wa'annan gobe alkiyama suna cikin azaba wacce take mabayyaniya. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan ka zo kana karanta musu ayoyin mabayyinannu, qala alladhina kafaru lil ladina amanu, kafare sukan faɗa ga wanda suke masu imani, ayyul fariqaini khairu, wani ɓangare ne ifi zama alheri maqaman wajen matsayi, wa ahsanu nadiya, da kuma mafi kyawun gurin zama. A duba matsayin kowa da kuma gidaje da waye da waye, tsakanin mu da kowa ke gaba. Shi yasa maga a suratu Ali Imrana a ƙarshe ƙarshen ta, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya gama magana akan abin da ya shafi rayuwar sahabbai da wahalar da suka sha a Madina, Allah madaukakin sarki da aka gama wannan, kun ga cewa rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Allah sai ya ce musu fastajaba lahum rabbuhum, Allah sai ya karɓa addu'ar da suka yi, ya ce anni la udhi'u amala amilin minku, bazan tozarta aikin mai aiki a cikin ku ba, min dakarin aw unsa, ba'dukum min ba'd, mace ko namiji, sashen ku da sashi. Falladina hajaru, wanda suka yi hijira, wa ukhriju min diyarihim, aka fitar da su daga gidajensu, wa uzu fi sabili, aka cutar da su akan tafarki na, sannan wa qatalu wa qutilu, suka yaƙa aka kashe su. Allah sai da ya rantsa ya ce la ukaffiranna anhum sayyi'ati, wallahi sai na kankare musu duk wani aiki da suka yi mara kyau. Wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu thawaban min indillahi, sannan kuma sai na shigar da su aljanna wacce ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinta. Wannan sakamako ne daga wajen Allah. Sai ya ce wallahu indahu, dama Allah a wajensa ne zaka samu kyakkyawan sakamako. To a nan ne sai ya ce ma annabi la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru, jujjuyar waɗanda suka kafarta a cikin gari, kar ya ruɗe ka, kar ya ruɗe ka. To kullum shi yasa nake faɗa nake cewa mutumin da tsarin rayuwarsa ya zamanto yanzu idan gari ya waye kana musulmi, mafi ƙaranci ana buƙatar ka fita ka je kai sallah asuba ko. Idan ka fita harkokinka in azahar ta yi, dole ka yanke ka je kai sallar ba. Akwai me magariba me to wayannan kuma sallolin kaɗai bai yiwa ka yi su, dole sai ka nemi wani lokaci ka san karatun da za ka yi sallah. A shekara akwai idi guda biyu, a shekara akwai azumin Ramadana, a shekara in Allah ya baka dama akwai mai aikin haji. Dan Allah in ka gama da sallah da asuba, akwai azkar ɗin da aka tsara kai bayan sallar, sannan akwai azkarus saba. Sai ka zo ka tsara rayuwarka sai ta tafi daidai da wanda shi a tsarin rayuwarsa kwata-kwata ba wannan. In gari ya waye kawai sai dai ya wanke fuska bir ya tafi gurin aiki. A gurin ayi brush, a gurin aikin ba maganan sallah azhar ba al'asar ba magariba ba isha'i. Shi yasa in ya je can rana ta yi la'asar ta yi, ba magana ba ce cewa yi sallar la'asar, kawai ya dawo daga aiki sai duba ya ga ina ne zai tafi wani filin wasa inda zai ɗebe mai kewa. Idan ya tafi filin wasan a can ba maganan magariba ba maganar mai isha'i, shi kenan ya je shaye-shayensa ya ci abin da zai ci ya dawo ya kwanta. In ya kwanta ba magana ya tashi ya wata raka'a biyu kafin me, kafin asuba.
Da ya tashi yadda ya bazama jiya haka zai sake bazama yau, haka fa tsarin rayuwar take ba. Amma fa a haka mutanen mu suke ganin wai an ci me, an ci gaba. Ku duba ku gani kwanan nan abin da ya faru nan a World Cup ɗin nan a ƙasar Qatar, wanda da sun bar ƙasar su a saki haka za a shiga a yi musu baɗala da rashin mutunci a ƙasar. Suka shiru suka ƙyalar su. To yanzu mutanen da mutum bai jin kunya bai jin nauyi, ni wallahi ban taɓa gani ba a fili haka wasu mutane su taru suna proudin cewa idan maza ne su 'yan luwaɗi ne ko mata ne su 'yan maɗigo ne, kuma hana su haka danne musu wani 'yanci ne sai a wannan karan. Kaga mutum matsiyaci a shekare ne ba mutum ba ne, wai yana ba abin kariya, shi ɗan kaza ne, bai ko ka san maganar insaniya an riga an cire ta gaba ɗaya. To wayannan ƙasƙantattun mutanen wulaƙantattu wai su ne al'umma ta koma wai su take sha'awar rayuwarsu. Wallahi ba ƙaramin ci baya muka yi ba. Su aka koma wai ana kwaikwayon ci gaban rayuwarsu, wai ana ganin. To wannan ne yasa Allah ya ce la yughurrannaka taqallubul ladina kafaru, jujjuya wa waɗanda suka kafare cikin garuruwa, duk yadda kaga an yi gine-gine, an yi kaza, an yi kaza, Allah ya ce kada ya ruɗe ka. In dai kai mabiyin annabi ne, dan haka Allah ya faɗa wa annabi, Allah ya ce mata'un qalilun, ka ƙyale su, ai jin daɗi ne ɗan kaɗan. Summa ma'awahum jahannam wa bisal mihad, sannan makoma ai jahannama ce, kuma yayi muni a ce ka gama ci ka ci ka sha, daga ƙarshe makoman ya zamanto me, ya zamanto wuta, yayi muni wallahi. To wannan yana daga cikin illar ruɗuwa. Kuma yanzu akwai wasu fa sun ruɗu wallahi, in kana bashi labari kana cewa ai nan gaba Allah zai kawo yanayin da musulunci ne zai dawo yana juya duniya, kallon ka kawai yake yana haba a karama kallahu. America nan fa tana da jiha guda 50, akwai jiha ɗaya da ta yi girman Najeriya. Sun fa ƙera wani jirgi, shi kansa jirgin akwai guraren saukar jirage. Sai ka gama sai ta maka wani lissafi, yana ganin kai wallahi wannan maganar dai ko Allah da Annabi ne suka faɗe ta, ma wa adanallahu wa rasuluhu illa gurura. Shi kanshi wannan maganar ruɗu ne, yana ganin kawai ba zai yi ba. To shi yasa kullum ake so alaƙar ka da su, abin da yake da alaƙa da su na ilimi kawai ka ɗauka, abin da duk bai da alaƙa ka ajiye musu kayansu. Ko al'ada ka kakka canza wacce aka san ka akanta, wacce bata ci karo da addini ba. Shi yasa ai su Sardauna su Tafawa Balewa, Allah ya ji kansu. Kaga wani matsiyaci a nan turancin ma har yanzu bai gama zauna a bakinsa ba, eh, amma kaga yanayin shigarsa, kana kallonsa ka san wannan Yahudu ne suka turo shi wakilce su. Amma ga su Sardauna su Tafawa Balewa, turawan ne suka karantar da su, amma hatta al'adar su ta tufafi sun ƙi yadda su canza. Ba haka ake yi ba? Haka ake. Eh, da rawani da komai da gemun su irin wannan sun ƙi yadda su canza. Saboda abin da suka yadda kawai su yi alaƙa da su, abin da yake na ilimi su ɗauka, na al'adar su su watsan musu. Wannan shine abin da yake faruwa. To shine yake cewa qala Ibn Kathir, al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ya faɗa ya ce yukhbiru ta'ala, Allah yana ba da labari anil kuffari, dangane da kafirai, hina tutla alaihim ayatullahi, lokacin da ake karanta musu ayoyin Allah, me suke cewa? Wato zahiratud dilala, wacce take a bayyane, bayyinatul hujja, hujjar ayoyin kuma a bayyane, wadihatul burhan, wadda hujjan kuma ta fito fili, annahum yasudduna, suna kange mutane daga tafarkin Allah, sannan wa ya'riduna an dalika, su kansu suna bijirewa tafarkin Allah din, wa yaquluna, suna cewa anil ladina amanu, dangane da waɗanda suke masu imani ne, suna faɗa musu wannan. Sannan kuma muftakhirina, suna musu alfahari, alaihim, akan su, muhtajjina ala sihhatu ma hum alaihi min ad-din al-batil, suna kafa musu hujja akan ingancin abin da suke kai na al'ada Ko abin da suke ganin sana addini ne na banna, bi annahum, cewa su ɗin nan fa su ne khairu maqaman, khairun maqaman, su ne mafi alheri gurin muqami. Wani ba duk in ka gama magana ba abin da zai gaya maka ba kenan. Yanzu ga ƙasashen kaza, kun san yanzu wannan mugun tunanin sai da ya shiga yanzu ƙasar Sudan daga baya, suna ganin hadda Qur'ani da ake sa yara da karatun addini shi yasa aka kasa ci gaba. Ya kamata duk duniya ta ci gaba ana ta ƙere-ƙere, amma an zo kawai ana lalata ƙwaƙwalwar yara da hadda Qur'ani. To sun tsaya hadda Qur'ani, to yaushe kuma za su tsaya su tunanin su ƙera wani abu mai kyau? Khairun maqaman wa ahsanu nadiya, ay ahsanu manazil, wato mafi kyawun gidaje, wa arfa'u duwaran, mafi ɗaukakan gidaje ɗin, wa ahsanu nadiyan, wa huwa mujtama'ur rijali lil hadith, shine inda mazaje za su taru a tattauna a fira wajen majalisa. Yasa duk wanda ya zo ya ce sai ya tsara rayuwar shi ta irin waɗannan mutanen, ko shugaba ko waye, na rantse da Allah lalacewa ta same shi. Kaga mutum ya tafi Rasha karatu, ko ya tafi ina ne, ya tafi ina ne, ya tafi ko Singapore ko Czechoslovakia, ya je can ya ga wani arne kullun da safe yana gudu da kare da gajeren wando, shi ma yana dawo muku dan ya nuna muku cewa ya faje Turai. Sai ka gan shi ya yi mai shi ma da kare an goku da gajeren wando yana gudu, shi matsiyaci wai a dole wai shi bature. Ka gani ko a mota yana yawo da shi, ha kawai ba gaira ba dalili. Wannan mutanen ku je ku ɗauko rayuwarsu, ku je ku bincika, za ku ga abin da ke faruwa yanzu na hatsari da ƙasashen ke fuskanta. Yanzu kwanan nan ana sanyi matsananci a ƙasar Amerika tare da ruwan sama, kuma ba wanda ya sai kare. Kuma ɗazun nan zan taho karatun nan, wai ana cewa wai an sanar wai sanyin da ke zuwa na gaba ma ya fi wannan, tunda yanzu akwai wanda suka ce in ka zauna minti 5 a waje saboda bala'in sanyi wata cuta sai ta kama hannunka, da ka zuba ruwa kana ɗauki abin da shikenan ruwan ya zama ƙanƙara saboda masifar sanyi. Da kuma ba ka iya tuƙa mota don ba ka ganin gabanka. To kuma wai ana cewa wai sanyin da ke zuwa na gaba, na ce to wannan bakin albishir kenan. Wai ilimi ne, na ce to ilimin da za a firgita mutane. Na ce kuma su matsalar ba su yadda da Allah ba, ballanta na a ce a je a yi addu'a Allah ya kawo sauƙi. Shi ne babban matsalar. Sai musulman ciki, ai nadihim a'maru, shine majalisar su ne mafi rayuwa, wa akthar waridan wa tariqan, yafi yawan wanda suke gangarowa da afkuwa. Ya anuna suna nufin cewa fa kaifa nakunu, ta yaya za mu kasance wa nahnu bi hadhihi al-mathaba ala batil, bayan matsayin da muke kai kuma a ce muna kan banna, ta yaya za a yi haka? Wa ulaika alladhina hum muktafuna mustatiruna fi daril Arqam. To wa'ancan kuma a lokacin da ake da'awa a ɓoye, ana nufin annabi da sahabbai, bayan gashi can sun je sun ɓoye a Darul Arqam bin Arqam. To ta yaya za a yi a ce kuma wai su da suka ɓoye ma ba su da ikon yawo ko ina, mu da muke da matsayi kaza da matsayi kaza, a ce wai su ɗin su suke kan ɓanna daidai, mu muna kan ɓanna. Wani hawi ha da makamancin wannan minar duwari na ainihin wato gidaje alal haƙƙi, a ce wai kuma su suke kan gaskiya, ta yaya za a yi haka? To hada huwa qawluhu, wannan ita ce maganar su. Wa hum yaquluna zalika, suna faɗar wannan ne tasliyatan li anfusihim, saboda lallashin kansu da suke, wa tagriran lil am, da kuma rudar gama garin mutane. Wa illa in ba haka ba, fa innahum la yudakhiluhum shakkun, wallahi ko kwanto bai shigar su fi sidqir rasuli alaihi salam, wajen gaskiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaskiyar annabi, wa ma ja'u bihi, da abin da annabi ya zo da shi daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, min al-haqqil mubin, na gaskiya mabayyaniya. Kama qala ta'ala, kama yadda Allah ya ce, fa innahum la yukadhibunaka, ba ƙaryata ka suke yi ba da zuciya.
A'a, musu kawai suke maka da baki. Walakin adh-dhalimuna bi ayati llahi yajhadun. Allah ya ce azzalimai suna musu ne da ainihin wato ayoyin Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa za mu ga a suratu Yunus Allah madaukakin sarki da ya faɗi irin al'adarsu yadda suke, ya ce wa idza adaqana nasa, idan muka ɗanɗana wa mutane rahmatan, rahama, min ba'di darra, bayan wani tsanani da ishafe su, min ba'di darra masatuhum idza lahum makarun, da sun samu dama kowa ya sake, sai kaga wani addini zai fara kullawa sharri da masu addini. Allah sai ya ce qulillahu asra'u makara. Allah ya fi kowa gaggawan ɗaukan mataki lokacin da aka kulla dabara dan a cuci addini da masu addini. Sannan inna rusulana yaktubuna ma tamkurun. Duk kuma inda za a je a haɗu a yi wani mitin dan a cuci addini da masu addini, Allah ya ce manzanninmu, mala'ikun da za mu tura, ba wanda ya sai hana su shiga mitin ɗin, da ɗauko me aka yi a mitin ɗin, da suwaye attendance ɗin, da suwaye suka sa hannu a gurin, da mai da mai aka sa hannu a gurin, me za a aiwatar, ko a yi mitin a cikin ƙasa, ko a tafi ƙasa, ko a kashe wayoyi, ko a ina ne. Allah ya ce inna rusulana yaktubuna ma tamkurun. Manzannin da muka tura sai sun rubuta duk abin da aka shirya na yawa addinin musulunci makirci. Ya sa malam a kiyama akwai kallo, wallahi malam. Yau da babu kiyama da an cuci mutane. A to yanzu malam, irin wannan abin da ake a Najeriya na dabbanci, kai kana ganin da ba lahira da ba a cuci mutane ba? Duk wanda ya tashi zai yi gaskiya, ko a cikin malamai, ko a 'yan siyasa, ko a ma'aikatan gwamnati, a samu wasu matsiyata sai sun yi ƙoƙarin ganin bayansa, ko a makala masa sharri, ko kaza ko kaza ko kaza. To shi yasa Allah sai ya ce masu to huwa alladhi yusawwirukum fil barri wal bahri. Allah fa shine wanda in kuka kuna tafiya a cikin tudu ko teku, shi yake tafiyar da ku. Kai da ganin jiragen da ke tafiya a teku, ka san akwai wanda ke tafiyar da su. Hatta idza kuntum fil fulki, sai kun shiga cikin jirgi, wajaraina bihim birihin tayyiba, tana tafiya kuna shakan iska mai daɗi, ja'at harihun asif waja'ahumul mawju min kulli makani, sai ga wata guguwa ta taso ta kewaye jirgin ta ko ina, wa zannu annahum uhita bi, kowa ya ɗauka to daga nan fa shikenan halaka ta riga ta zo. Wa'ancan na wancan lokacin Allah sai ce da'aw Allah mukhlisina lahu ad-dina, sai su kira Allah su tsarkake cewa la in anjaytana min hadhihi lanakunanna. Allah ya ce in aka tseratar da mu to za mu kasance cikin masu gode maka. Falamma anjahu, amma da sun ga sun hau tudun sun tsira, ilahum yabghuna fil ardi bighairi alhaqqi, sai su koma zalunci ba dalili. Allah ya ce ya ayyuhan nasu innama baghayukum ala anfusikum, zaluncin zai kare kanku ne. Sai ya ce mata'ul hayatid dunya, jin daɗi ne ɗan kaɗan. Thumma ilaina marji'ukum fanunabbi'ukum bima kuntum, sannan za ku dawo duk abin da kuka yi sai mun ba ku labari. Sannan Allah ya zo ya bugawa mutane misali dangane da duniya, kar su ɗauke ta da zafi. Ya ce inna ma masalul hayatid dunya, duniyar da kuke ta rigima a kanta kullum kullum ina faɗa na ce sahabbai sun zauna lafiya ne saboda akasi suka yi a wajen aikin lahira. Sai suka dawo yadda Allah ya ce musu wasari'u sabiqu wa fi zalika falyatanafasul mutana, sai suka dawo suna munafasa. Naka ba wanda zai daka riga shi zuwa masallaci sahun gaba. In yaga ka fara haddan littafin Allah, shi ma zai fara ya ƙoƙarin ya siya riga ka. Ku duba ku gani, idan za a tafi jihadi aka zo wajen manzon Allah, ba wai su riƙe kuɗin su ba su ki bayarwa. Mutum bakin ciki yake a ce wani abu ya taso na addini ba shi da abin da zai ɗauka ya bayar. Wala alal ladina idza ma atauka litahmilahu, yalla ya ce ba su da laifi waɗanda za su zo gurinka dan ka ɗauki wani abu ka ba su wanda za su tafi jihadi. Kulta, kai annabi sai ka ce musu la ajidu ma ahmilukum alaihi, wala ban samu abin da zan baku ku tafi jihadi ba. Allah ya ce tawallau, za ga sun juya baya, wa a'yunuhum, idanunsu tafidu min ad-dam'i Hazanan Allah ya ji ma yunfiqu. Ga mutum ya bar gaban annabi yana kuka saboda wata matsala ta addini ta taso, ana buƙatar aibe da abin da zai. Hazanan Allah ya ji ma yunfiqu, saboda baƙin cikin bai samu abin da zai infaki ba a harkar addini. So mu kuma yanzu shi yasa an ce a kawo da na ƙasa da na tsakiya da mai yawa, kowa yakan iya ƙoƙarin shi ne. To mu kuma yanzu akasin haka, galibin rigingiminmu 80% wallahi akan harkar duniya ne. Kuma wallahi barka da sai kana mu'amala da ɗaliban karatu lokacin da aka sha mamaki. Shi yasa akwai maganganun da zan yi su amma ba yanzu ba ne. Wallahi ta bakin ƙala rayu mutum ya taɓa ni dan iyayen shi ya sha magana wallahi. Wallahi wayannan yan siyasan ku yi musu uzuri. Wallahi malam, ɗaliban ilimi da kake gani da ake ce musu ɗalibai bi ma'anan malamai, wallahi ba ka gane lamarinsu yana da wahala sai ka yi alaƙa da su. Kuma duk cin amanar da ka san 'yan siyasa na yi, na rantse da Allah ku wanda kake ganin su ɗaliban ilimi ne suna irin ta ku wacce ta fita. Amma wallahi ba za ka gane ba sai kana mu'amala da su. To wannan na bar shi rizab, sai wata rana tukunna mutum ya ji magana wallahi. Ni kuma in ka taɓa alaƙa da ni ta kuɗi ka same ni da matsala, don Allah ka karaga mu. Shikenan kawai. Yawa. Yadda kaga kuma akwai yanzu yan Pi Network ba sun ce a Disamba nan za ta fashe ba. Yau nawa ga wata? 27 ko? Eh? 27. Sai 31 ko? To. To yadda kaga wayannan akwai yan Pi Network suna jiran ta fashe ko? To billahi allazi la ilaha illa huwa, a malaman addini ma akwai yan Pi Network su ma jiran take suke ta fashe. Kwarai? Sun Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Fitinan ɗaliban karatun su kansu fitina bici, daga kuɗi sai mace. Duk wanda Allah ya taimake shi ya tsallake ma wayannan jarabobin guda biyu, an yi mu'amala ta kuɗi an gwada ka kai ba masu yin amana ba ne kan kuɗi, sannan harkan mata ba a same ka da matsala ba, to in Allah ya daka sha. Yawa. Wannan kurman baki ne. Yawa. Wallahi ƙwarai. Wanda ya riga ya gane ya gane. Shi yasa abadan duk mutumin da ya zo maka ci aka kulla alƙawari da shi a matsayin amana aka tashi, in har ban yin abu to kafin a tashi zan ce maka ban yi. Kar ma ka je ka na wani abu ka ce na kulla alƙawari da kai na yaudare ka na ha'ince ka, dama ban yi. Idan ko na tashi da alƙawarin zan yi, wallahi tallahi sai na cika alƙawarin, ba zan saba ba. Wannan kuma duk ɗalibin ilimi da malamin addini haka ya kamata a san ka. Yanzu ko kun san da siyasan nan ta taso akwai wanda sun raba kafa kullun tunaninsu ya za su yi alaƙa da waɗannan su karɓa a nan, ya za su yi alaƙa da waɗannan su karɓa a nan. Eh? A ba ƴan ciwa-ciwa ba ne, malaman addini ne wallahi. A yau karatun ya dawo kanmu. Ko kuwa? Kuma ita gaskiya ta bakin ƙalar rayuwa ce, ai ko ubana ne sai na faɗa wallahi. Ka gani? So ba daidai ba ne. Ba wanda zai iya maka arziki. Kuma kamar yadda malam mai ashari yake cewa tsima'uka kwaɗayinka la yuti kama radda hulqada. Abinda kaddar Allah ta tunkuɗe cewa ba za ka samu ba, baka isa ka samu ba. So ka yi haƙuri ka natsu, duk abin da Allah ya kaddara za ka samu sai ka samu, ko baka ba hanya mara kyau ba. Abinda Allah ya ce ba za ka samu ba, ko ka ba hanya ta ha'inci ba kuma za ka samu ɗin ba. Wannan shine ka'ida. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Kun ga sai ya ce inna ma matsalul hayati dunya, misalin rayuwar duniya kama in anzalnahu, kamar ruwa ne Allah ya saukar da shi daga sama, fakhtalata bihi nabatul ard, ruwan da ya sauka ita kuɗa da tsirin ƙasa, ƙasa in za ta fitar da tsiri mimma ya'kulun nasu wal an'am, akwai abin da mutane suke ci, akwai abin da dabbobi suke ci. A wajen malaman balaga sun ce wannan ayin ta ƙunshi abin da ake ce masa at-tashbihu tamthili, ta yadda Allah ya kawo abubuwa da yawa yana ƙoƙarin kamanta abubuwa da yawa.
Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, ƙasa sai idan ta riƙe kwalliyarta, wa zayyana, ta ƙawatu, wa bannu ahluha annahum qadiruna alaiha, mutanen da ke rayuwa akan ta su ɗauka suna da iko akan ta. Da me aka yi ƙoƙarin kamantawa cewa kama in anzalnahu minas sama'i? A yanzu rani yayi ko ƙasa ta bushe, lokacin da damuna ta yi Allah ya saukar da ruwa, ba ƙasa za ta karɓi ruwan ba? To haka mahaifan mace kafin a aure ta mahaifar busasshiya ce. Idan aka yi aure aka sadu tsakanin namiji da mace, maniyin da za a haɗa ya zama sanadari, in an ajiye cikin mahaifa, ita ma mahaifa yanzu ba ta girgiza ta kumbura ba irin yadda ƙasa take. Hatta idan akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat, yadda ƙasa take fitar da nau'in tsirrai guda biyu, akwai namiji da mace. Mahaifan mata su ma ya suke? Ai suna fitar da nau'in halitta ne guda biyu, ko namiji kowa ko mace. Wa zayyanat wa zannu ahluha annahum qadiruna alaiha. Lokacin da shuka ta taso aka yi ta, in ka tafi gona tana sabuwar tasowa, ka kalli yabanya, ba shi yasa Bahaushe ke cewa yabanya Allah fishe ki fari ba, ai za ka ga cewa tana da mugun kyau. Hatta idan akhadhat al-ardu zukhrufa, za ta ƙawatu, za ta yi kwalliya. To haka shuka in ta taso lokacin da take lokacin samartaka ta, haka ɗan adam shi ma yake. Wa dhannu ahluha annahum qadiruna alaiha ataha amruna laylan aw nahara. Allah ya ce umarninmu yana zuwa da daddare da kuma wuni. Gona idan aka je aka shuka ba a hankali ba, idan shuka masara aka shuka ta lokacin da kafin ta fara goyo take yabanya, za ga tana da kyau. Idan ta riga ta fara goyo ko ta goyon ta gama, abin da take buƙata shine kawai a cire goyon a sare mai karan. Dan Allah ko me zaka bata na ruwa ka shayar da gonan, wannan masarar da ta yi goyo za ta koma yadda take lokacin da take yabanya. To haka ɗan adam yake, in shekaru ya riga ya ja, ko me zai ci, ƙarya yake ice zai dawo yadda yake matashi. Al'amari tafiya ta riga ta yi, ta riga ta tafi. Faja'alnaha hasidan ka allam ta gana bil amsi. Ai akwai gonakin da ajiya da damuna an yi shuka, yanzu ka je da rani wata gona in ka kalle ta sai ka rantse da Allah ba a shuka komai ba. To haka ita ma duniyar, Allah zai kyala mutane yanzu ana ta rigingimu, inda babu network suna so sai an kai network gurin, a kai masa service ko inda yake network ɗin 3G ne ana ƙoƙarin a tsallake shi a tafi mai 4G. Duk wanda ya rushe ɗan gidansa na ƙasa yanzu me yake ƙoƙarin yayi? Na bulo. Wani inda ba gidan sama ba ne, in mutum ya samu kuɗi yana ƙoƙarin yayi me? Ya gidan sama. Guraren da babu titina ƙoƙarin suke sai an musu wa titi. Inda ba local government ba ne neman suke a mai da garin ya koma mai local government. Inda ba jiha bace neman suke a mai da garin ya koma mai jiha. Ƙasa kullum duniya tana ƙara gangara, su kuma lokacin mutane na ƙara miƙewa sai sun zauna a cikinta. Ana nan ana nan a taha amruna lailan aw nahara. Ba umarnin Allah yana zuwa ba dare da rana. To yadda kaga gona lokacin girbin ta ya an girbe, yanzu rani in ka je ka kalle ta ba za ka ɗauka an shuka wani abu a ciki ba. Na rantse da Allah ita ma duniyar haka Allah zai mata. Lokaci ɗaya kawai Allah zai ce ta tashi. Inda za a dawo da kai duniyar za ka ga ka allam ta gana bil amsi, wallahi za ka ɗauka ba ɗan adam ɗin da ya rayu a cikinta. Shi yasa Allah da ya gama sai ce kadhalika nufassilul ayati liqaumin yatafakkaru. Haka muke bayanin ayoyi daki daki amma fa ga mutane masu tunani. Sai ya ce wallahu yad'u, to amma fa Allah shi yana kiran ku ne zuwa gidan aminci shine aljanna. Wa yahdi man yasha'u, yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki madaidaici. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu akan tafarki madaidaici. A Malam Ali yana nuna mun cewa lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Akwai saƙuna kamar yadda aka saba muna yi. Jiya wanda suke biye da mu sun san cewa a masallacin Malam Khamis Almisri mun faɗi wasu abubuwa wanda suke da alaƙa da ƙasar nan. A Abinda muka faɗa, mun ce a gwamnan babban banki yanzu Emefiele ko? Eh? Ai an dai gane wanda nake nufi ko? Shikenan. Wannan maganan cewa sai na cika sunansa tunda ba addini bane. A shi wannan binciken asali wanda ya fara shi, wato wani Bayarabe ne ɗan jihar Ogun. Shi ya fara yin wannan binciken kafin Gudaji Kazaure. Shine abu na farko. Wato Kazaure ya ce yana cikin aiki, shi ya fara gudanar da wannan aiki na bincike, shi wannan Bayaraben. Wata rana, abu na biyu, Gudaji Kazaure ya ce sai aka nemi a bashi cin hanci a sasanta da shi. Bayarabe ne, sai ya ƙi yadda. Abu na uku, abin da zai faru, wata rana kawai yana fitowa kan hanya, wataƙila 'yan Najeriya ba su san an yi wannan ba, kawai aka yi ta harbin motarsa da niyyar a kashe shi. Allah ya sa an harbe shi amma bai mutu ba. Kasancewar ɗan Najeriya ne shine abu na huɗu, amma yana da indigene na ƙasar Ingila, kuma ya taɓa ba ƙasar Ingila gudunmawa da yana zaune. Daga nan ne da Allah subhanahu wata'ala ya tsallakar da shi, ya samu ya tsallake, ya haure, ya bar Najeriya, ya koma Ingila, ya je can ya jinya bayan an nemi a kashe shi. Da aka nemi a kashe shi a can, ya koma. Wata rana shi kuma Honorable Gudaji Kazaure, sai akan duba a Najeriya ko a wasu ƙasashe wanda suke riƙe da muƙami wanda ake ganin suna ƙoƙarin kwatanta, a gayyace su su je Ingila. Da aka gayyace shi ya tafi Ingila, a can sai ya haɗu da wannan mutumin, sai ya ba shi labarin ga abin da ya faru da shi a Najeriya da yadda aka nemi ransa. To sai da shi Honorable Gudaji Kazaure ya dawo Najeriya, sai ya je ya samu shugaban ƙasa ya masa bayani, so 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 so, ka ji abin da ya faru. To daga nan sai aka haɗa kai da ita hukumar tsaro ta farin kaya, mutumin nan ya dawo, aka ɗauke shi ya je da shi da shugaban ƙasa ya masa bayanin ababen da suka faru. To daga nan ne da ya ji masa bayanin ababen da suka ainihin wato faru, to daga nan ne shi yasa a wannan fagen muna yin addu'a ga Alhaji Yusuf Magaji Bichi, shugaban hukumar tsaro ta farin kaya. Allah ya yi masa albarka. Allah ya yi masa albarka. Allah ya yi masa albarka. Allah ya tsare Bichi. Allah ya tsare masa imaninsa, Allah ka tsare masa mutuncinsa, kuma Allah maɗaukakin sarki ya sa ya gama da duniya lafiya. Wato daga nan ne bayan da aka yi wannan, to sai shugaban ƙasa ya kafa kwamiti. Da shugaban ƙasa ya kafa kwamiti, sai ya zamanto dama a cikin kwamitin shi Bichi yana ciki. Ya ce to sai shugaban ƙasa ya kira shi. Honorable Gudaji Kazaure yana faɗa cewa shi da shi shugaban ƙasa ya faɗa mai, ya ce duk Najeriya cikin mutanen da ya ɗauki appointment ya ba su, wallahi bai da mutumin da ya yadda da shi, ya yadda da amanarsa da nagartarsa sama da Bichi. Sama. Shi yasa wannan hani'an lakum, farin ciki ya tabbata gare ku hukumomin tsaro na farin kaya, a ce shugabanku ya samu irin wannan shaidar, ba daga bakinsa ba, daga bakin mutanen da wasu mutane ne suke ba da ainihin wato shaida a kansa. To don haka ya zamanto wannan shine ababen da suka faru, shi yasa muka ce Allah ya wa Bichi ainihin wato albarka. To daga nan ne ya zamanto tunda shugaban ba wani mutum ya ce shi da shi shugaban ƙasa ya faɗa cewa duk wani mutum da ka sani a Najeriya da aka bashi appointment da shugaban ƙasa ya naɗa, ba shi da wani mutum da ya aminta da shi, ya ce bai karɓar cin hanci, bai tattaka doka, duk wani abu da zai zubar da ƙiman Najeriya da mutuncinta, Bichi bai shiga. To daga nan ne fa sai ya ba su ofis kusa da shi, sannan a ofis ɗin ma a sama, don su wannan aikin da shugaban ƙasa ya ba da amana fa. Daga nan ne Duk wanda su kwamitin su Gudaji Kazaure suke da tuhuma a kansa, sai hukumar tsaro ta farin kaya ta gayyato shi ya zo su mai tambayoyi. Kuma wannan in ka san yadda gurin yake, ai wallahi sai dai aljani ko mala'ika ya shiga wannan gurin, ba dai dan adam ba. To nan dan su samu cikakken tsaro su yi aiki. Brekete Family da ya je zai gabatar da program, shi Gudaji Kazaure ya faɗa, ya ce ko a ranar a cikin gurin inda yake gabatar da program akwai jami'an tsaro na farin kaya, sannan akwai su a waje, saboda rayuwar shi yanzu tana cikin hatsari. Yanzu dan Allah, inda an samu shugaban hukumar tsaro ta farin kaya mutumin banza, ba da shi za a haɗu a ci amana ƙasa ba, a kashe shi saboda kuɗi? Eh, so shi yasa a Alhaji Yusuf Magaji Bichi ya cancanci kowace irin fatan alkhairi da addu'a ga 'yan Najeriya. Mutum ne da ya taimaki ƙasa, mutum ne da ya taimaki al'ummar ƙasar, don yana daga cikin taimakon ƙasa da taimakon al'ummar ƙasar a ba mutane amana, kas su ci amana, kuma kas su haɗa kai da wanda duk zai ci amana. Da haka muna addu'a da wannan sunayen na Allah. Sannan yanzu cikin abin da aka gano fa, shi wannan gwamnan babban banki da ya gudu, an gano cewa fa yanzu akwai account na bankuna fa da 'yan ta'adda aka ɗauki loan aka ba su, kuma da sa hannun shi fa. Shi yasa ina roƙon Allah da wannan lafazin da Annabi ya ce in an roƙe shi yana arsa: Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannanu ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. Allah ka tsare Bichi, Allah ka tsare masa imaninsa. Duk mutumin da ke so ya ga bayansa, Allah ya ga bayansa kafin shi ya ga bayansa. Amanar da aka ɗora masa, yadda ya shiga lafiya, Allah ka sa ya fita lafiya. Ire-iren waɗannan mutanen da duniya ta tabbatar da gaskiyarsu da nagartarsu da mutuncinsu, wallahi ko canjin gwamnati aka samu, in ba su suka nuna sun gaji ba, ba su yi, to haƙura ake yi a tafi da su in ana so a gyara ƙasa. Irin wannan bayanan da muke yanzu, irin su Janar Buba Marwa, kowa ya gani kan harkar ƙwayan nan ba ƙaramin ƙoƙari yake yi ma. So mu ƙasar ce a gabanmu da kuma al'ummar. Yawa wasu sai su ɗauka cewa wai ba za su zo su yi magana akan wani ba sai yana da alaƙa da su, sai zai ba su wani abu. Ba haka ba ne. Mutane da yawa da abu zai taso musu a Najeriya, ban san su ba, ban da alaƙa da su, wata haruɗa ba ta taɓa haɗa da su ba, amma lokacin da nake ganin suna wani abu da yake taimakon ƙasa da al'ummar ƙasa, muna jin cewa abin da ya shafe su ya shafe mu. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare shi ya kuma tsare masa imaninsa. Sannan hukumar sa gaba ɗaya, wannan darasi ne da ya kamata su kwatanta wajen wannan mutuncin da aka san su da shi, su maintenance ɗin wannan mutuncin gaba ɗaya. Hukumar muna mata addu'a da musulmansu da wanda ba musulmansu ba, Allah ya tsare su, Allah ka sa suna daga cikin wanda za a amfani da sunan gaba don murƙushe fitinar ƙasar nan. Wannan shi ne abu na gaba. Wannan shi ne na ƙarshe, sai maganar buɗe boda. Mai girma Wazirin Adamawa wa 'yan Najeriya albishir, ya ce idan ya ci zaɓe zai yi mai zai buɗe boda. Kuma ina ganin ko don wannan kaɗai ya kamata mutane su duba su gane cewa al'ummarsa ce a gabansa, kuma ya san abin da yake. Akwai bayanai da za mu ce wasu mutane fa laifin da muka yi musu, kuma in Allah ya da a nan gurin sai na zo na faɗa muku masallaci da makarantu da wasu abubuwa da ya yi na alkhairi. Akwai malaman da su sun san shi, suna da alaƙa da su, amma ba a taɓa jin alkhairinsa a bakinsa ba. Mu laifinmu ma wai na farko, dan me aka ɓata shi mu muka tashi muka wanke shi, shine laifinmu ba. To yanzu ya ce zai buɗe boda, ko kuwa? To bodan nan iri biyu ce ko? Akwai boda ta ƙasa, akwai boda ta ina? Ta ruwa. Da aka tashi rufe boda a Najeriya, bodojin ƙasa aka rufe ko na ruwa? Na ƙasa. Da aka kan mutane su manta fa, da aka tashi rufe boda a Najeriya, bodojin da suke da alaƙa da ruwa suna nan suna aiki. Bodojin da suke da alaƙa da ruwa, mu ne muke da alaƙa da su ko wasu? Wasu ne. Saboda haka wasu wanda ba mu ba, su babu abin da ya tsaya, dama ba su da ƙasa, me suke da shi?
Bodojinsu na aiki. Mu ne muke da ƙasa, sai aka zo aka yi mai aka rufe bodojin. To in an ce an rufe boda saboda matsala guda biyu ne. Na farko, matsalar tsaro. Kan ku manta, bodojin nan ba wai katanga aka sa aka gine ba tun daga farko har ƙarshe. Lokacin da duk ka rufe nan ba za a shigo ba, wanda zai abin nan to zai buɗe wata hanya ne. Duk mu da muke shiga muke fita mun san abin da ke faruwa ko. So maganan shigo da makami, lala shekara 8 nan da aka rufe bodan, an daina shigo da shi, an daina harkar ta'addancin. Maganan cewa sai an inganta noman gidan, yanzu wa ke ɗibar kebur yanzu da aka rufe bodar? Yanzu aka ce sai an inganta noman. Yanzu buhun shinkafa yar gida ya kai nawa yanzu? 37. A daidai lokacin da yanzu za ka je ka gama digiri, kana ɗalibi, ka dawo, akwai gwamnatocin da har yanzu ba su yadda su iya biyan ma'aikaci wannan ƙasa da ƙarancin albashi naira dubu nawa. To don Allah, waɗanda suka kasa biyan albashin da in ka ɗauka ko buhun shinkafa ba zai siya ma, to don Allah ya za a yi rayuwa ta tafi haka? Saboda haka wannan albishir da yawa 'yan Najeriya, wallahi wannan abun muna goyon bayan shi. Mun tabbatar da cewa wallahi buɗe boda bayan an rufe, ai an ga natijar ku. To a bari in an zo a sake buɗewa. Bayan an rufe an ga natijar ku, to a bari idan an zo a buɗe sosai kuma a ga bambanci tsakanin rufewa da buɗewa. Ba yadda za a yi, ba wata ƙasa da za ta ce ba za ta yi alaƙa da wata ƙasa ba wajen shigo da wani abu ko fitar da wani abu. Yanzu aikin hajji, ai Allah cewa li yashhadu manafi alahu. Malamai sun ce manafi din a ƙa'ida asali ya halatta in zaka je aikin hajji ka ɗauki wani abu daga nan na kasuwanci ka tafi da shi, abinda su ba su da shi a can ka kai musu. Idan ka siyar zaka dawo ka ɗauko su kuma daga can abinda babu a nan ka yi mai kaɗan. Tun san da Ƙur'ani ke sauka, Allah ya ce li ila fi quraishin ila fihim rihlatash shita'i was-sayfi. Kaga saboda saban da suka yi, suna tafiya guda biyu, lokacin sanyi da kuma lokacin me, lokacin zafi. Tafiyar da suke lokacin sanyi da lokacin zafi, me suke yi? Ba fatauci suke ma? Fataucin da suke ai tafiya ce ta kasuwanci da take da alaka tsakanin ƙasa da ainihin wato ƙasa. Da haka wannan buɗe boda da Alhaji Waziri ya ce zai in ya samu nasara, wallahi muna goyon bayan a buɗewa mutane boda, kuma Allah ya kawo lokacin. Mun bi yankunan nan a ƙasa cikin watannin nan, mun tattauna duk yankunan nan. Kai Malam Yusufa kana fita yannan yankunan, ka sani za su faɗa maka. Kullum muna faɗa wa gwamnatoci, muna cewa abu guda biyu za su yi: hanyar da mutane za su samu abinci ya zama tana da sauƙi, sannan su samu kwanciyar hankali a gidajensu da hanyar da za su bi. Amma wallahi lokacin duk da aka takure hanyar da mutane za su bi su rayu ta zama tana da wahala, wallahi ba abin da ake in ba ƙara taimaka ma harkar ɓanna ba. Saboda haka yanzu da aka rufe boda, ka je ka bincika adadin mutum nawa ne da suna da arziki suka kare sakamakon rufe mai. Mutum nawa ne da suna da abin da su za su yi suka dawo ba su dawa. Su kansu jami'an tsaron da ke bakin bodan da ana hada-hada. Rufe bodar yanzu ka je sai ka same ta kullum man alaiha fan. Haka za ka samu wata ma an sa mata kwaɗo an gakame ta, ba za ka ga kowa ba sai mai tafiya a ƙasa. Shi zai zo ya tsallaka ta gurin kawai wuce, saboda ba abin da ke tafiya. To saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana lokacin da za a yi haka, Allah kuma ya sa mu ga ainihin wato haka. Wayannan su ne takaitattun bayanai da za mu rufe da su. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Wanda alaikum assalam.
Mala wanda ke faruwa kuma ce sharaɗi ne ya zama cewa ce jagoranci sharaɗi ne dole sai musulmi?
Ba dole ba ne sai musulmi a ƙasar da ba musulunci ba ne yake jagorancinta. Amma me kake so ka ce?
Abin da ke yake da biyu kuma dan musulmi guda biyu suka fito. Shin anan za a ya zama za a yi tarjihi ne, ya zama cewa a ran jari guda kuma za ta wani alal itlaq dole ya ci guda?
To Duk wanda ya yi? A to ai dama a tsarin demokuraɗiyya wanda ya ci shi ake ba a yi, komai kuma lalacewarsa. In dai a tsarin demokuraɗiyya, in kuma kana maganan tsarin musulunci ne, ai asali a musulunci babu irin wannan tsarin. Ahlul halli wal aqdi su suke zaɓarwa zai zama shugaba. Saboda mafi yawancin mutane guraren da zaka ga Allah ya yaba mafi yawanci ai ba su da yawa. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an. To yi kuma a ka'idar demokaradiyya aksar ne suke zaɓen shugaba duk lalacewar su, ba mafi karanci ba. Ka fahimci yadda matsalar take? Sannan kuma zaka ga ƙasashen Turai, musamman America, sai suka yi wayo ga ƙasashen da suka ce sai sun yi demokaradiyya. Yanzu an ce a yi a ƙa'idar yanzu America bayan zaɓen daga magarin mutane ke, akwai wasu manya-manyan ƙusoshi da bayan an yi zaɓe su suke zuwa su sake kaɗa mai zaɓe. To cin zaɓenka na farko ba shi ke nuna ka ba, sai idan waɗannan manyan mutanen sun sake wafaƙa maka sannan ke nuna kayi mi. To waɗannan manyan mutanen da su suke ganin cewa da wuya su haɗa akan wani abu na kuskure a fahimtar su, to asali tsari ne na ahalul halli wal aqdi, a zaɓi mutane waɗanda suke da ilimi da tsoron Allah da sanin ya kamata da shekaru da gogewa, a ce su zaɓan ma al'umma shugaba. To da wuya Allah ya haɗa su akan son zuciya. Amma wannan tsarin da muke rayuwa a kansa lalura ce ta sa muke rayuwa a kansa. Allah ka nuna mana lokacin da na ga Alhaji Aminu Dogo ɗan tata yayi magana cewa ya kamata mu tashi mu iya ƙoƙarin mu kan mu saki jiki akan kowane abu mai ta kiran lalura lalura da abin da laluran ne da wanda ba laluran ba, kuma mu mayar da shi ainihin wato lalura. Sannan watakila ka iya maganar da ka faɗa, shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ƙasa ko da ba ta musulmi ba ce, in asasin mulkin ta adalci ne, Allah yakan ɗaga mata ƙafa ta zauna lafiya a duniya, sai dai in an je a lahira sa haɗu da Allah. Kuma ƙasa ko tana da awar musulunci, in asasin mulkin ya zama zalunci ne, to Allah bai ƙyale ta ta zauna lafiya. Wannan shine. So wataƙila ka iya cewa menene dalilin da yasa ake cewa to kuma dole sai wanda yake arewacin Najeriya ne zai yi mulki, wataƙila banda bitajriba ya nuna cewa duk ƙasar da ka ɗauki ƙabilu mafi ƙaranci ka ba su mulki, su mulkinci mafi yawa, ba a cika zaman lafiya a ƙasar ba. Haka ne? So na yi magana a nan gurin, na ce dalili kuwa shine duk mutumin da zai yi cire son zuciya ya ji tsoron Allah, idan yana rayuwa a Najeriya daga kowace ƙabila ya fito, ya san cewa mutanen da ake ce musu Hausa Fulani a nan yankin suna da ƙarancin abin da ya shafi matsala ta ƙabilanci. In ma ka gan shi to koya masa akai, amma asali ba su da wannan. Ba haka ba ne? Amma ba za ka gane wannan ba sai in kana yawo a Najeriya, sannan za ka gane abin da ake faɗa maka. Wanda tun da ya taso a Kaduna a nan ya rayu, bai taɓa zuwa ko ina ba, ba zai gane karatun da nake yi ba. Ku tambayi direbobin tanka ku ji masu tuka da ka tsallaka gadar can ta kogi, daga nan za su fara maka tiritin kaman ka shigo wata ƙasa ne ba a Najeriya kake ba. Wannan shine abin da ke faruwa. So bi tajriba an gwada an gani. Na farko, tsarin da su suka zo suka kafa cewa wanda suka fi yawa su za su zaɓi mai shugaba ko? To dole kuma a yadda cewa mutanen arewan su suke da yawan da in dai ta hanyar zaɓe ne ba yadda za a yi shugabanci sai daga cikinsu. Haka ne? Na biyu shine yanzu a nan Kaduna babu jinsin da ba za ka samu ba na wasu ƙabilu sun zo nan suna zaune. Akwai Yarbawa, akwai Inyamurai ko? Akwai wa? Akwai kowane irin jinsi akwai. To yadda wasu mutane ke zuwa daga yankunan su zo nan su kafa kowace irin sana'a da kasuwanci da unguwanni da gurin ibada, a ƙyale su zauna lafiya. To a yi mana adalci a duba a gani al'ummar mu idan ta tashi ita kuma daga nan ta yi can, ita kuma ana ba ta wannan damar. Shi ne abin da muke magana fa. Saboda haka bi tajriba an gwada an gani, in namu na mulki sukan hana al'umma su haƙƙinsu don a zauna lafiya. Su kuma wa'ancan sukan danne haƙƙin mutanenmu Ba maganan ƙasar bace da al'umma ke gaban su, magana ce. Yanzu shi wannan mai tabaran Awolowo ɗin, ai a shekara 8 ɗin da yana mulki, akwai manyan da sanda wa'ancan rigingimin suka faru da ya ji da suka ji dangane da kisan da aka yi wa mutane, cewa i mai kawo ɗan arewa nan. Kuma ai ya faɗa, ya ce bai yadda da Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya ba. Jaridu suna nan sun buga. Abinda ne ta magana na ce babu kuma inda ya apologizing ya ce waccan maganar fa ya yi me. To wanda ya ce bai yadda da Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya ba, aka kashe al'ummar ku, shugabanninku suka tashi, ya kalli idansu ya ce me ya kawo jama'a kunan? Shine kuma yanzu ake so wai a ɗauki amanan al'ummar kuma a bashi. Ku bari za ku gane kuran kwallaye. Fasatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Allah ya sa mu dace. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.